Alhadithu rabi, hadisi na huɗu, shi kuma an karɓo shi daga Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud. Don haka shi ma alkunya ta yi Abi Abdurrahman. Ɗazu hadisi na uku daga Abdullahi bin Umar, me kunya ta yi? Abu Abdurrahman. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud kunya ta yi Abu Abdurrahman. Watan sahabbai suna son su yi alkunya da Abu Abdurrahman. Haka mallaman hadisi na son su yi kunya da Abu Abdurrahman. Ko Sheikh Nasiruddin Albani kunya ta yi Abu Abdurrahman. Abu Abdurrahman. Don haka Abu Abdurrahman shine an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud, kunyar Abdullahi bin Mas'ud kenan. Yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, wa huwa as-sadiqul masduq, annabi shine mai gaskiya abin gaskatawa. Wata annabi duk maganar da ya faɗi gaskiya ce, sannan ya wajaba mu gaskata shi. Nan wannan abin yana da matuƙar muhimmanci mu sani. Yanzu babu wani shakka, yanci hadisi ya inganta, ba mu shakka cewa wai bai yi daidai da kaza ba, ko ya yi saba ma kimiyya nan, ko ya saba ma binciken wani bature can, ko ya saba ma yadda ake wata ƙasa can. Don shi tun mutane na ƙanana ake karantar da su wannan hadisin. Wata malamai da fahimtar su da sanin sun san cewa akwai masu suka annabi, masu suka hadisai. Don haka tun daga farko sai akwai ma mutum, annabi sassa ya ba mu labari, wa huwa sadiqu, shi annabi mai gaskiya ne, almasduqu shine abin gaskatawa. Duk wanda ka gaskata ba annabi ba, to ka gaskata wanda bai kai gaskiya annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kowane ne, in wani aka ce ga abin da wani bature ya ce, ga abin da wani mallami ya ce, ga abin da wani babba ya ce, to in gaskiya ne ma, to bai kai gaskiya ba in annabi ya faɗe ta. Annabi sallallahu alaihi gaskiya ce tafi kowace zama gaskiya. Don haka ya kai mai farawa ka san annabin nan as-sadiqu mai gaskiya ne, al-masduqu kuma abin gaskatawa ne. Don shi Allah ya yabi Abubakar Siddiq cikin Qur'ani, ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, wanda ya zo da gaskiya da wanda ya gaskata gaskiya. Annabi sallallahu alaihi shi ya zo da gaskiya, sayyidina Abubakar shi ya gaskata mai gaskiya. Don haka aka ce mai as-siddiq. Duk abin da annabi ya faɗa musu yadda suka yi. Da ya ce ya je Isra'i da Mi'raji, ya je cikin yini ɗaya, ya je inda ake tafiyar wata ɗaya Baitul Maqdis, ya dawo. Suka fara shakku, ya za a yi haka? Sai zana baka ya ce ya faɗi, ya ce na yadda. Haka mumini yake, in Allah ya faɗi ko annabi ya faɗi ya yadda. Kwakwalwa ta ba ta yi daidai ba, kwakwalwarka ce take da matsala, sai ka je maka saitin hama a kwakwalwarka. Amma dai daidai shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wata ran ku tsaya ku ji, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin jama'a, sai ya ce musu bainama rajulun yasuqu baqaratan, ya ce wata ran wani mutum ya hau shaniya suna tafiya, ya hau shaniya saniya nagge suna tafiya. Iz qalat, sai sanuwar ta ce mai, inni lam ukhlaq li hadha, innama khuliqtu lidhar. Ni fa ba don a hauni aka yi ni ba. Saniya, annabi ya ce saniya tana magana, ya ce ba don haka aka yi ni ba, an yi ni ne domin in yi noma kawai, ba don a hauni aka yi ni ba. Sai mutane suka ce subhanallahi, aw baqaratun tatakallam, tsarki ya tabbatar ma Allah, manzon Allah yanzu shanuwa ka magana. Sai annabi ya ce wa ana uminu bihi wa Abubakar wa Umar, na yadda, Abubakar ya yadda, Umar ya yadda. Watan wanda ya kai su babban manzila inda annabi ya faɗi ido kawai sun yadda. Annabi shi ake wa wannan takalidin da duk abin da ya faɗi. Don shi Imam Malik ya tsaya kabari ne sai ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabr. Kowa ana karɓar magana ce ana mai suwa sai ma'abucin wannan kabari. Kawai mi muke son ku fahimta? Annabi duk magana ce gaskiya ne. Akan haka aka rene mu, akan haka aka aza mu, akan haka Qur'ani ya gaya muna, haka hadisai, haka magabata. Duk wanda zai zuwa da wani abu ya gaskata wani bature, ya gaskata sai ya karyata annabi, ya gaskata wani mutum sai ya karyata annabi, wannan ba tarbiyyar ƙwarai bace. Mi annabi yake koya muna? Mi annabi ya ba da labari? Yace inna ahadakum, haƙiƙa ɗayanku, la yujma'u khalquhu fi batni ummihi, ana tattara halittar shi a cikin cikin mahaifiyar shi, 40 yawman nutfatan, zai kwana 40 yana ɗigon mani. In ciki ya shiga cikin ciki, abinda yake kwana 40. Wannan hadisin suna cikin hadisan da suka gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nuna cewa lalle lalle annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, yana faɗin abin da Allah ya sanar da shi ne. Don har shekara 100 da suka wuce likitancin duniya ya za in ciki ya shiga, jariri ne yake shiga ya zan ɗan cito, yana ta girma, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, yana ƙara girma, haka yake. Sai daga baya bayan nan, bai wuce shekara 100 ba, likitancin zamani ya gane cewa ashe ba da shiga ciki ba, cewa akwai ciki ba da shiga ta ce ba ya san jariri. Da sai aza ɗan jariri ne ɗan ƙarami, girman tarmani, girman cinnaka ko girman wani ƙwaro, ya ta ƙara girma har ya kai girman shi. To ashe ba haka ba ne. Annabi ya gaya mana shi kuma tun shekara 1430 da wani abu da suka wuce cewa Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Ɗayanku ana tattara halitta ta cikin cikin mahaifiya ta kwana 40 yana ɗigon mani. Thumma yakunu alaqatan mithla zalika, sannan ya koma jini, gudajen jini kamar haka, wasu kwana 40 yana jini. Thumma yakunu mudghatan mithla zalika, sannan ya koma tsoka gwargwadon kwana 40. Kaga ya haɗa kenan nawa kenan? 41, 42, 43 ta baka wata 4. Bancin haka, thumma yursalu ilaihi malak, sannan sai Allah ya aiko mai mala'iki, fayanfukhu fihi ruha, sai mala'ikin ya busa mishi rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, sai a umarci mala'iki da ya rubuta kalmomi guda huɗu game da shi. Na farko, bi katabi rizqihi, ya rubuta arziki ne, duk abin da zai samu na rayuwar duniya za a rubuta. Za a rubuta cewa wannan ɗan likita ne, wannan ɗan siyasa ne, wannan ɗan kasuwa ne, wannan malamin makaranta ne, wannan gaba ɗaya rayuwa ta zai samu biliyan 1000 ne na dala, wannan zai samu triliyan 1000 ne, wannan kuma zai samu gaba ɗaya rayuwa ta zai yi 500,000 zai samu, wata ya samu 30, wata ya samu 20 har su kai. An gama. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ruhul Qudusi, mala'ika Jibril ya yi min wahayi, ya ce babu ran da za ta mutuwa sai ta tattara duk abin da Allah ya rubuta mata na arziki. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema. Don haka wannan shine babban muhimmanci. An rubuta arzikin mutum muna cikin ciki, komi za mu samu na arziki da duk mukaman da za mu riƙawa da kuɗin da za mu samu da takarar da za mu yi da wadda muka ci da wadda ba mu ci ba. Don haka mi mutum zai kai shi wajen wani abu da zai halaka shi. Don haka za a rubuta arziki ne. Wa ajalihi, za a rubuta ajali ne, ko shekara nawa zai yi. Za a rubuta mutum cikin ciki, za a rubuta cewa to wannan da haɗarin mota zai mutu, wannan da rashin lafiyar COVID-19 zai mutu, wannan da rashin lafiyar ciwon ciki zai mutu, wannan gina za ta faɗo mai bayan ya yi shekara 45 da wata 7 da kwana kaza, bayan ya yi shekara 70, bayan ya yi shekara 100, duk za a rubuta tun mutum na ciki. Wa amalihi, da duk aikin da zai yi za a rubuta irin nau'in aikin da zai yi. Wa shaqiyyin am sa'idin, sannan za a rubuta shin ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Za ka waɗannan abubuwa su ne kalmomi guda huɗu da aka rubutawa mutum yana cikin cikin mahaifiya ta yi. Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Zan fassara hadisin sai in dawo in koma fassara shi domin yana da tsawo kuma yana da kalmomi. Kusan mun ce wannan karatun na masu farawa ne. Sai Annabi ya ce fa wallazi la ilaha gairuhu. Wannan ƙauli mafi inganci magana Abdullahi bin Mas'ud ce wanda ya rawaito hadisin. Wannan shine Abu Abdurrahman din. Wannan magana ta yi ne. Sai ya ce fa wallazi la ilaha gairuhu, na rance da wannan da babu abin bauta face shi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, ɗayan kuna aiki irin aikin mutanen aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance tsakanin shi da aljanna babu abin da ya rage sai zira'i. Zira'i shine kamar daga nan zuwa nan, shi ɗaya ya rage ya shiga aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wancan littafin da aka rubuta yana cikin cikin mahaifiya ta yi, shaqiyyun am sa'idun, an rubuta dan wuta ko dan aljanna, sai ya riga dama ashe an rubuta shi dan wuta. Fa ya'malu bi amali ahli nari, sai ya aiki irin aikin in wuta, fa yadkhulaha, sai ya shiga wutar. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, hakika ɗayan ku zai yi aiki irin aikin mutanen aljanna, irin aikin mutanen wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, har tsakani ne da wutan nan sai zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wancan littafi ya riga, fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya aiki irin aikin aljanna, fa yadkhulaha, sai ya shiga aljanna. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wata sai Abdullahi bin Mas'ud sai ya ce muna Annabi ya riga ya gaya muna cewa za a rubuta mutum kalmomi guda huɗu. Za a rubuta mai arziki ne, ajali ne, aiki ne, da kuma dan wuta ne ko dan aljanna ne. Sai ya gaya muna cewa mutum yana iya aikin yan aljanna ga zahiri mutane suna gani, ashe bai kyautata niyya ba. Sai saura ya kusa mutuwa sai ya aiki yan wuta, sai ya shiga wuta. Mutum na iya aiki yan wuta a zahiri, ashe yana da wasu ayyuka na kyakkyawan ɗabi'a da yake wa mutane. Sai ya zo mutuwa sai Allah ya sa ya musulunta, sai ya yi aiki irin na 'yan aljanna kenan, sai ya shige ta. Zan koma fassara wannan hadisin domin yana da wasu kalmomi da yake buƙata a fassara, kamar da muka ce wannan karatun na masu farawa ne. Imamu Nawawi ya ce alhadithu rabi, hadisi na huɗu, an Abi Abdurrahman, an kabo daga Abi Abdurrahman. Watan daga yanzu na tabbata duk masu sauraron mu sun san wannan, shi ake ma alkunya, a ce ummuwa ne ko abuwa ne, masu dira min abin wa ummin. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kunya da me? Wanda ya sani ya rubuta muna kasan comment. Me a kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da comment, yana da kunya. Me kunya tai? Wanda ya sani ya aje muna a comment.
Za mu zo mu yi bayanin kunya ta gobe ga wanda bai sani ba, amma wanda ya sani ya rubuta mu gani, tambaya ne. Sunan shi Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu qala, yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, wa huwa sadiqu, Annabi shine mai gaskiya, al-masduqu, abin gaskatawa. Muka ce duk wanda ya gaskiya ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya. Duk wanda kai da ka gaskata akan saba ma Annabi, akan ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kayi hasara, ka tabe. Kuma Annabi yana ba mu labarin abubuwan da ba mu sani ba, sai kawai ya gaya mana su, Allah ya sanar da shi. Kowa ya yarda da irin wannan abubuwan. Mu Annabi ya gaya mana ga wani abu da ba mu sani ba, kowa ma yana da abin da wanda ke gaya mai bai sani ba. Wani an gaya mai duniya Big Bang aka yi ta watse, shi bai taba gani ba, amma sai ya ce ai duniya Big Bang aka yi. Wa ya gaya maka? Wani bature ya faɗi cikin littafi. Waki ka yarda da bature? To mu mun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani littafi gaya mu ma a Qur'ani aka faɗi, a hadisi aka faɗi. Iyakar jiya Imam Nawawi a shekaran jiya karatunmu na farko ya ce muna fi sahihaihi ma allazaini huma asahul kutubul musannafa. In dai littafi ne zaka buɗa, to ba wanda ya kai Bukhari. In littafi ne zaka buɗa, ba wanda ya kai Muslim. Duk littafin da aka rubuta, duk littafin da rubuta shi aka yi, bai kai Bukhari na Muslim ba. Littafin musulunci ne, littafin wani addini ne, littafin kasuwanci ne, littafin kimiyya ne, littafin technology ne, in dai rubuta shi aka yi, bai kai Bukhari da Muslim ba. Don haka in Annabi ya ba da labari, shi mai gaskiya ne, abin gaskatawa ne. Yanzu ko abin da ya saba abin da kake gani ne, to in dai ya ba da labari haka ne. Bayan baku misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da hadisi na cikin Sahih Bukhari, Hatib bin Abi Balta'a, wanda daga cikin sahabbai ne, ya rubuta wasiƙa ya ba wata mata ta kai ma mutanen Makka. Sai Annabi ya ce ma Ali bin Abi Talib da Zaid bin Haritha, ku je waje kaza, mata kaza na nan tana da wasiƙa da aka bata, ku karɓo ku taho. Da suka je suka tambaye ta, ce bata da wasiƙa. Har za su dawo, sai Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce tunda Annabi ya ce tana da wasiƙa, to lalle lalle tana da wasiƙa. Sai ya ce ko ki cire ta, ko ki hidda wasiƙan nan, ko in yi miki tsirara. Ko ta cire wasiƙa, sai ga ta ashe cikin gashin ta tassa nan wajen kugu da ta yi kitso da ita ta saka. Duk wanda yana nuna mana mai tunda Annabi ya gaya musu ga ba su gani da ido ba, to lalle kuma gaskiya ne. Lokacin da Annabi ya yi mafalki ya gaya masa bai ne, ya ce la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Yace za ku shiga masallaci mai alfarma, kuma wasun ku za su yi aski, wasun ku za su yi saisaye, ba za ku ba kuna cikin aminci, ba za ku ji tsoro ba. Da aka zo aka hana su shiga, sai na Umar ya ce Annabi ya ce za mu shiga, kuma ga ma an hana mu shiga. Sai na Abubakar ya ce mai Annabi ya ce wannan shekara za mu shiga? Ya ce a. Ya ce to za mu shiga. Sai ga wata shekara sun zo Umratul Qada sun shiga. Ya zo inda Annabi ya gaya mai haka, ya ce na ce muku wannan shekarar. Don haka in Annabi ya faɗi abu, sai aka ce ga abin nan ya saba ma kimiyya ko ya saba ma technology, ya saba ma wani abu da aka yi, wani bincike da aka yi, to ɗayan biyu ne. Ko dai mu ce to mu abba mu fahimce shi ba, kamar yadda nan Sayyidina Umar abba fahimci Annabi ya ce za mu shiga a masallaci, bai ce wannan shekarar za mu shiga Makka ba. Ko kuma ya kasance a'a, ganin mu ne ba daidai ba, wannan binciken shine ba daidai ba, kamar cewa ba ta ɗauki da wasiƙa, ko da aka bincika sai haka tana da wasiƙa. In kuma abin ya yi daidai da waƙi'i, abin Annabi ya faɗi abu, sai aka ce yau bincike ya yi daidai da shi, daɗi ake ji. Annabi yana ba mutane labarin Masihid Dajjal, ɗaya daga cikin sahabbai ne, na tsammanin Tamimu Dari ne, ya je ya ga Dajjal, da ya dawo ya faɗi labari, Annabi ya ji daɗi, ya hau mimbari yana cewa ba ina gaya muku ba, to ga abu ya zo daidai da yadda nake gaya muku. Haka Annabi dai shine as-sadiqu, mai gaskiya, al-masduq, abin gaskatawa. Duk abin da Annabi ya faɗi mun yadda, mun gani ba mu gani ba, ya yi daidai da hankalinmu bai daidai da hankalinmu ba, Annabi ya faɗi, eh, Allah ya faɗi, mun yadda. Dama da Allah yana siffanta mu'minai cikin Qur'ani sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi, wa'anda suka yi imani da gaibu. Su wane ne? Su ne mu'minai. Haka duk abin da Annabi ya gaya muna mun yadda. Annabi sansan ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Ɗayan ku ana tattara halitta ta cikin cikin mahaifiya ta kwana 40 yana digon mani. Thumma yakunu alaqatan mithla zalika, sannan ya koma jini kwana 40. Thumma yakunu mudghatan mithla zalika, sannan ya koma tsoka irin haka kwana 40. Kun ga yanzu nutfatan digon mani. Ina fata kuna biye da mu da littafanku. Wannan karatun na masu fara ne. Nutfatan ɗigo, wannan haka ne yana nufin digon mani. Alaqatan yana nufin gudajen jini. Sannan mudghatan yana nufin tsoka, tsokan nama. Ya zo cikin wasu hadisi cikin Sahih Muslim, bayan kwana 42, wata bayan ya gama zama ɗigo maniyi ya koma jini, lokacin ake faɗin namiji ne ko mace ne. Sai mala'iki ya tambayi Allah namiji ne ko mace ne.
Sai ya gaya mai namiji ne ko ya gaya mai mace ne, sai ya rubuta. Don haka yana zama namiji ko mace a kwana 42, kamar yadda ya inganta cikin Sahih Muslim. Watan bayan ya fara zama jini ake sa ya zama namiji ko mace. Tayyib. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yursalu ilaihi malak, sannan a aika mai malak. In ka ce malak, lamun aka yi mata fataha yana nufin mala'ika. In an ce malik, lamun aka yi mata kasara yana nufin sarki. Haka sai a ce Malik Fahad, Sarki Fahad, Malik kaza, sarki kaza. Amma malak mala'ika. Watan duk da mimun da lamun da kafun suke ba da sunan sarki, suke ba da sunan mala'ika. Me bambancin su? Kawai lamun na tsakiya. In an sa mai fataha aka ce mai malak, ya koma mala'ika. In kuma lamun ɗin ta tsakiya aka sa mata kasara aka ce malik, ya koma sarki. Sai Annabi sassan ya ce sai a aiko mai mala'ika, fayanfukhu fihi ruha, sai ya busa mai rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, sai a yi umarni, a mai umarni da kalmomi guda huɗu. Ba dole ba ne bayan wata 4 ake izo mala'iki ya busa rai. Kawai ya zo cikin tartibin hadisi ne domin a gama faɗin nutfatan, alaƙatan, mudghatan, sannan sai aka kawo maganar busa rai. Wasu hadisai sun zo ana busa rai kafin wannan kwana 120 ɗin. Don haka yanzu thumma fayanfukhu fihi ruh ba wai siyakin ya biyo ba. Kawai ya zo ne domin sai an gama faɗin yadda aka halitta ta sannan a faɗi yadda aka sa mai rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, sai a umurce shi da kalmomi guda huɗu, bi katabi rizqihi, da rubuta arziki ne, wa ajalihi, da ajali ne, wa amalihi, da aikin da zai yi, wa shaqiyyin am sa'idin, sannan kuma dan wuta ne ko dan aljanna ne. Yanzu Allah cikin Qur'ani, cikin suratul Luqman, Allah ya gaya mana ilmul gaibi, kamar yadda Annabi ya ce cikin Bukhari, inna Allaha indahu ilmus sa'ati wa yunazzilul gaitha wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ɗaya san da za a tashin kiyama, Allah shi yake saukar da ruwa, Allah shi ɗaya san abin da a cikin cikin mahaifa. To ya za a yi yanzu ana zuwa in likita sai ya diba ya ce namiji ne ko mace ne, ya ce ga sadda za a haihuwa, ga EDD. Wannan me yake nunawa? Wani na nuna cewa an san abin da a cikin mahaifa? A'a. Abin da a sani abin da a cikin mahaifa shine a san waɗannan abubuwan guda huɗu. Yanzu in likita ka je da matar ka ya diba, ko kika je baki kina da ciki, aka je da likita sai ya diba, sai ya ce namiji ne ko ya ce mace ne, sai a ce to ga an ce babu wanda ya san abin da a cikin mahaifa, ga ya an sani. Wani yana son ya ba da kariya sai ya ce ai wata ana cewa namiji ne ya ce mace ne. A ya sun ka diba aka ce namiji ne, aka iske namiji. Ko a ce ga EDD lokacin da za a haihuwa. Don haka in likita ya faɗi ya ce ga abin da aka haifa cikin namiji ne ko mace ne, to shikenan ya kuma ya ce ga da za a haifa, za a haifa 22nd September, za a haifa kaza. Wani nan ya san abin da a cikin ciki? A sai ya san bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin am sa'idin. Kaga ba zai iya sani ba, likita ba zai iya zuwa ce a zai iya sanin namiji ne ko mace ne, zai iya sa, amma zai iya sanin rizqihi, ya ce kuma babban mai kuɗi ne za a yi. Kaga likita bai san wannan ba, don haka bai san abin da wa ya'lamu ma fil arham. Har yanzu abin da a cikin ciki Allah ɗaya san arziki ne, wani mai kuɗi ne, talaka ne, babu wanda ya sani. Wa ajalihi, da ajali ne, likita ba zai ce ma lalle ga ciki akwai yanzu cikin wata ne 5, kuma mun diba mun ga namiji ne aka a cikin ciki, kuma za a haifa 22nd August ko wani abu haka, sai ce kuma abin da a cikin cikin nan haɗarin mota zai yi ya mutu, ko ya ce jirgin sama zai haɗari ya mutu, ko ya ce COVID-19 za ta kashe shi, bai sani ba. Saboda me? Saboda bai san wa ajalihi ba. Wa amalihi, ko ya ce aiki ne, ce a lalle ga yanan cikin ciki akwai ciki, za a haihu ran kaza ga watan kaza, kuma za a haifi likita, likitanci zai karantawa, ko a ce a zai haifi likitanci, likita ne, ko a ce injiniya ne, ko a ce lauya ne, likita bai sani ba. Wa shaqiyin am sa'idin, likita ba zai ce za a haifi ɗanka October 10th, amma ɗan nan na cikin cikinka ɗan wuta ne, tun yanzu bai gaya ma gaskiya, ko ɗan aljanna ne. Likita bai san wannan ba, don haka likita bai san gaibu ba. Sannan sanin cewa namiji ne ko mace ne shi ma babu mai sani kafin kwana 42. Amma da kwana 42 Allah ya sanar da mala'ika, ya tashi da ilmul gaibi, yanzu mala'ika ma ya sani. Sai Annabi, sai Abdullahi bin Mas'ud sai ce fa wallazi la ilaha ghairuhu, na rance da wanda babu abin da ya cancanta a bauta ma sai shi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, ɗayan ku zai yi aiki irin na aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, har sai ya kasance tsakanin da aljanna saura zira'i ɗaya, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin can ya riga, dama an rubuta shi dan wuta, an rubuta shi dan wuta, fa ya'malu bi amali ahli nari, sai ya aiki irin na yan wuta, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nari, ɗayan ku zai yi aiki irin aiki yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, har sai tsakanin da wuta a zira'i ɗaya ne, fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wancan littafin ya riga, fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya aiki irin na aljanna, fa yadkhulaha, sai ya shiga aljanna.
Don haka wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Don wannan iya tambaya nan ya ce, to idan an rubuta tun aljanna dan wuta ne ko dan aljanna ne tun yana cikin ciki, to me yasa muke aiki, muke ta wahalar kanmu? Dan wuta an san shi, dan aljanna. To wani ya taba wa annabi wannan tambayar, ya ce ya Rasulullah, annabi ya ce Allah ya sai yan wuta sun suna cikin tsatson mahaifansu, Allah ya sai yan aljanna sun suna cikin tsatson mahaifansu. Sai wani ya ce mai idan fimal amal, nan me za mu aiki tunda an riga Allah ya ga wuce ƴan wuta da ƴan aljanna? Sai annabi sai ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, kowa zai ji daɗin aikin da aka halicce shi don shi. Wanda aka halitta ɗan aljanna zai ji sauƙin zuwa masallaci, ce dama an ce an rubuta aljanna da ƴan wuta, kila ƴan aljanna aka rubuta ni, aka bai in dinga zuwa masallaci, in dinga sallah, in dinga kyautata niyya, sai ya kasance ya zama ɗan aljanna. Shi kuma ɗan wuta sai ya ce dama an rubuta ɗan wuta ɗan aljanna, ni kuma ba zan yi aikin komai ba. To da kaga ka haka, to yana nuna inda aka rubuta ka. Kowa yana jin sauƙin aiki aka rubuta shi. In kuma kana yin aiki akan munafuci ne, kana yin aiki tare da musulmi amma kai zuciyarka bata natsu ba, shine annabi sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa ya amalu bi amali ahli nari fa yadkhulaha. Kana aikin aljanna don rayuwarka ana ganin ka ga idon mutane a aza aikin aljanna ne, amma daga ƙarshe sai ka yi aiki in wuta ka shige ta. Allah ya tsare mu. Cikin tambayoyin da aka izo jiya a karatukan da suka wuce, an izo tambayoyi, cikinsu akwai wanda ya izo tambaya cewa, akwai tambayoyin a bani? Ina tsammana ko wanda ya tambaya cewa ina magana annabawa sai ni fara da manzanni, sai ni fara da annabi Nuhu, misa ban ce Annabi Adamu ba. Ana maganar manzanni ne. Manzanni, annabi Nuhu shine farkon manzanni. Annabi Nuhu shine farkon manzanni. Don haka ana magana annabawa, Annabi Adamu shine annabi na farko, amma Annabi Adamu ba manzo ba ne. Ko da ya zo duniya ba inda ko shi ya fara zuwa duniya. Manzo shine wanda aka aiko. Don haka wanda aka aiko shine manzo. Annabi Adamu ba aiko shi inda kowa ba. Don haka ya zo cikin Sahih Bukhari, farkon manzanni shine annabi Nuhu. Ya ce assalamu alaikum malam, me yasa kace annabawa annabi Nuhu zuwa annabi Muhammad, baka ce annabi Adam ba? Ba annabawa ne ce ba, kuma manzanni ne ce. Manzanni wa an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi. Manzannin Allah suna fara daga manzon Allah annabi Nuhu, amma annabawa suna fara daga annabin Allah Annabi Adamu alaihi salam. Tambaya ta biyu ne wanda yana tambaya, malam, menene ma'ana Abi Hafsin? Ma'ana Abi Hafsin, malamai sun yi saɓani. Wasu suna cewa ana ce masa na Umar Abu Hafsin saboda ishi Hafsa, sai aka ce Hafsin, sai aka yi tarqiya aka yi Hafsin maimakon Hafsa, don haka ita ce. Wasu suna cewa a'a, Hafsin ƙaramin zaki, wata saboda sai na Umar saboda jarumtar shi sai a ce mai baban ɗan ƙaramin zaki. Watan waye baban ɗan ƙaramin zaki? Babban zaki. In babban ɗan ƙaramin zaki ne, baban shi shine babban zaki. Don haka ana ce masa na Umar baban zaki domin shi kan shi zaki ne. Anan za mu tsaya, gobe insha Allah za mu ci gaba hadisi na biyar. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.